Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa a ɓoye domin an da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa a makon da ya gabata cewa yau insha Allah za mu kalli matsalar mai da abin da ya shafi basussuka. Yau muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad, masani akan wanda suka shafi ƙasa kuma masanin tattalin arziki. Honorable, mune ma barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum, masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mune ma barka da zuwa cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Honorable dai, tun kafin azumi da aka yi bankwana dai ba sake jin ɗuriyar ka ba.
A to ai na bugo mu gaisa ai. Ba ta ba na buga mu shi muna tare ai.
A to ai masu sauraro ai.
Eh to haka ne. Ai na faɗa maka ya kamata a ce akwai wani, tunda kimiyya da fasaha ta ci gaba. Ya kamata a ce akwai wani platform ko connectivity wanda duk inda muke a duniya ya kamata a ce an haɗu a wani dandali wanda za mu ci gaba da.
Duk ba za a rasa ba, kawai dai da yake hutun nan da muka je kuma da aka dawo masu sauraro sun ce a gaida honorable, ba su ga sako ba.
Ina amsawa.
Sai masha Allah.
Zaune da mu lafiya.
Amin ya Allah. Honorable, kai tsaye za mu fara da batun bashi. A daidai lokacin da ake kuka Najeriya tana fama da matsalar tattalin arziki, an shiga wani yanayi na matsalar tattalin arziki saboda matsalar yaƙe-yaƙe da suke ta faruwa a yanzu a Gabas ta Tsakiya. To kuma a cikin ƙarshen makon da muka yi ban kwana da shi, sai muka ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta kai wata buƙata ta neman bashi na dala miliyan 516. Kuma kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka rawaito, nan da nan majalisa suka yi abin da ake cewa fast track, suka gaggauta aka lamunce masa a ciwo wannan bashi. Wannan mu kalli basussukan Najeriya.
To a halin da Najeriya take ciki, Muzammil, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Farida Waziri, ban sani ba ko tana da rai ko ta mutu. Ita wannan chairperson ta EFCC wanda take cewa ya kamata a duba kwakwalwar, ko ba gane ba, masu madafun iko, ko ba gane ba, da farar hula da sojoji da kowa a ƙasar ya kamata a dinga duba kwakwalwarsa a gani, a'a, kafin a baka mukami ko kuma a zaɓe ka, ko ba gane ba, akwai ragowar hankali a tattare da kai, ka gane?
Haka ta faɗa.
Kwarai da gaske. Yanzu ina faɗa maka, ba fa a cikin ka san akwai abin da muke cewa debt trap. Kullum ina faɗa maka mun wuce watan tarko na bashi, ka gane? Mun shiga abin da muke cewa, ga barista nan, solitary confinement na bashi.
Solitary Me kenan?
confinement, yawwa. Ka san a kurkuku, ko ba gane ba, ka gane, akwai, ka san medium size security.
Wato tsaro mai matsakaicin.
Yawwa, akwai. To wannan maximum a kai ka kurkuku, ko ba gane ba, mai maximum security kamar Kirikiri, ko ba gane ba.
To biyan zaka ci an yadda zaka.
Sai an yadda da kai. Sannan kuma bayan haka a ɗauke, ko ba gane ba, a kai ka wani ɗaki, ka gane, wanda ake cewa keɓaɓɓen ɗaki wanda ba hasken rana ma baka gani. Sannan a ɗakin a sa maka sasari, ko ba gane ba, a saka maka kuma abin da ake cewa banda sasari ma, ya suna abin da ake sa mutane a makarantar allo?
Ok, mari.
Mari duka an maka sasari hannu da kafa da wuya, ko ba gane ba. Yanzu abin da aka yi wa ƙasar nan kenan, ko ba gane ba. Amma ma tare da mahukuntanmu, shugabanninmu masu madafun iko, bashin nan, bashi duk inda ka sani bala'i ne. Daman da shi ake karya ƙasashe masu tasowa, ko ba gane ba, da shi ake talauta su, da su ake tsiyata su, ko ba gane ba, har abadin abidi ne ya zama na da yanzu da ni da kai da 'ya'yanmu da jikokinmu da taɓa kuɗinmu duk muna cikin wannan solitary confinement. Kuma duk abin da muke, ko ba gane ba, ba bashi muke biya ba. Kullum mun faɗa maka a wannan tebur ɗin, kuɗin ruwa muke biya, ko ba gane ba. Ba bashi kake ba, uwa kuɗin kake biya ba, har yanzu kuɗin ruwa kake biya. Shine to wannan bala'i da masifa, ko ba gane ba, da gwamnati, ka gane, musamman ta Asiwaju ta jefa ƙasar nan da kuma ta Muhammadu Buhari. In ka duba sai ka kasa bashin yanzu gida uku na tiriliyan kusan 170 da ake bin Najeriya a shekara 6. Abinda wannan ya ciwo bashi tiriliyan 12.
Shi Jonathan lokacin PDP kenan.
Jonathan. Lokacin PDP. Muhammadu Buhari, ko ba gane ba, a shekara 8, ka gane, Buhari ya ciwo bashi na tiriliyan, ko ba gane ba, 75.
75.
Ya ciwo ya tafi a haka. Bashin mu ya zauna a lokacin da ya tafi muna bashi akan tiriliyan 80 da wani abu. Yanzu ina faɗa maka a shekara 3, wanda ina faɗa maka a shekara 3 aka zo aka yi maka abin da muke cewa wulaƙanta maka kuɗinka, wanda su ne darajarka. Kullum ina faɗa maka. Ka gane, duk ƙasa mai tasowa ƙarfin kuɗinta shine arzikinta. Shine darajarta, shine mutuncinta. Amma bawan Allah ne ya zo ya karya mana da darajar naira. Rana ɗaya.
Tun a baya ne aka fara.
A'a, ba ai na faɗa tun lokacin Muhammadu Buhari, ko ba gane ba, aka samu wannan, ka gane, rashin kishi, because an riga an yi auren zobe, ko ba gane ba, Na faɗa maka, tsakanin waɗannan miyagu, ka gane, na ƙasashen waje, wato institutions ɗin nan, Bankin Duniya da Bankin Lamuni, World Bank da IMF, ko ba gane ba, da kuma miyagu na ƙasar nan.
A cire da miyagun kawai, a ce da wasu dai.
To ai ba za ka ce ai wannan, ko ba gane ba.
Tun da nan sauro zai gane kawai aka haɗa a zargin ka aka haɗa kai da wasu.
Ba Ai ba zargi ba ne, ai tabbataccen abu ne, ko ba gane ba. Aka yi wannan auren zobe, ka gane, aka shiga wannan tsarin na tattalin arziki, ko ba gane ba, na kama ƙasa, tsiyata ƙasa, talauta ƙasa, rugurguza ƙasa, kashe ƙasa, ko ba gane ba. Kamar yadda nake faɗa maka, shine oligopolistic monopolistic economy, ka gane, tsiraru, ko ba gane ba, na cikin gida, ko ba gane ba, masu madafun iko da tsiraru 'yan kasuwa na cikin gida, ko ba gane ba, da waɗannan miyagun Turawa, ko ba gane ba, aka haɗa ake ta wannan kassara, ina faɗa maka, tattalin arzikin. To za ni ce ta da mu je mu, ko ba gane ba, sai aka samu wannan gwamnatin a daidai kamar yadda kake cewa ba yadda za a zo. In ka tuna tarihi, bashi Babangida zai karɓo na $2 billion a lokacin, sai da aka kusan shekara ɗaya ana kai ruwa rana.
$2 billion.
Dollars, eh, ana debate.
Amma ai a lokacin kima da darajar kuɗi ta ninka ta faɗa.
Ba ai ba wani abin nan ba ne, ina
$2 billion kuɗi ne masu nauyi.
Ba gane abin da nake ana debate. Ka gane, ana kaiwa ruwa rana.
Maka ta kwamar da ana jin nauyin ɗan Najeriya a lokacin.
Yawwa, ana jin. To haka ya za a yi? Ya za a yi? Kowane masana suna baje kolin, ko ba gane ba, basirar da Allah ya ba su da wannan. Amma kana gani, tun da wannan gwamnatin ta zo, babu wani taunawa ko cizawa ko hurawa.
Ana zuwa majalisa mana.
A shine To ai shine ce maka zuwa majalisar, ka gane, a tauna, ko ba gane, majalisa ta ciza, ta hura, ka gane, ta ba da ma approval din.
Ai shine bin ka'ida.
Amma ina faɗa maka, har yanzu ina faɗa maka, in ka duba, ana zuwa a ranar ake ba da approval na ciwo bashin nan, ana zuwa a ranar ake ba da approval na ciwo bashin nan, a ranar ake ba da approval. In ka duba yanzu a shekara 3, ka gane, bayan an karya maka darajar naira, bayan an cire, an ƙara maka, tunda babu tallafi a man ƙasar nan, an ƙara maka kuɗin mai ninkin ba ninkin, an ƙara maka haraji na custom, haraji na cikin gida, duk wani abin da ka sani shi ma an ƙara maka shi ninkin ba ninkin, an ƙara maka kuɗin wuta ya fi so kashi 10 a wannan shekara 3. Duk wani abin da ka sani wanda kuɗi zai shigo, an ninka shi ninkin ba ninkin, ninkin ba ninku. An tsiya ta ɗan ƙasar kawai ya zama na bauta yake, ko ba gane ba, babu dare babu rana ake kuma upon duk waɗannan abubuwa da aka yi maka, ake ciwo maka bashi bila adadin, wanda ina faɗa maka har a yau, ka gane, kama shugaban Senate, kama speaker, kama ministan kuɗi, kama ƙaramin minista, kama shi shugaban ƙasar, ko ba gane ba, kama shi mataimakin shugaban ƙasar.
Wai duka kake faɗi?
Dukkansu ina faɗa maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa, ai bari ka ji mana, da su ciyamomi na appropriation duka, ina faɗa maka ba wanda zai nuna maka ina kuɗaɗen nan suke, me aka yi da su.
Za su faɗa mana, ai su ne shugabanni.
Ai bari faɗa maka, ka manta, ina faɗa maka, ka manta kwanaki abin da ya faru a majalisa? Akwai ɗan ƙabilar Igbo da ya tashi, shi ne chairman House Committee akan ciwo bashi. Ya tsaya ya ce wannan abin ya firgita shi. Basin da ya ba suka ba da approval na dala, na Deutsche Mark, na euro, na wane ne, an ciwo bashi a kaza, ya zarya na ce ya fi kamata a kira ministan kuɗi ya zo ya bayani me ake ciki ne, me ake da waɗannan kuɗaɗen, suna ina. Bari faɗa maka.
Tambaya ba ita take nufin ba a san me aka yi ba.
Shine nake faɗa. To ai abin da zaka sani shine yau shekara 3, 2023, 2024, 2025, ba kasafin kuɗi, ko ba gane ba, na 2025 zero ma ba wanda aka kashe, aka zartar da shi, ka gane, kashi 20 cikin 100. Na rantse maka da Allah babu 20% out of 100.
Kaga wannan kenan.
Babu, ina faɗa maka, a 2025 is zero implementation ma, ka gane, bayan an yi budgeting over 50 trillion. Sannan ina faɗa maka, kafin waiwaya baya, ka duba yanzu mai ya ninka. Yanzu wannan bashin da aka bashi approval, kuɗi ne da za mu same su a kwana 5, revenue ɗin.
Mun yi shiri da Dr.
Ka gane, a kwana Wannan ina faɗa maka, a kwana 5 ka samu wannan dala miliyan 500 ɗin.
Ya ce yaƙin nan da aka yi.
Wannan nake faɗa maka. To in waiwai baya, mutumin da ya kira wannan ministan nan na kuɗi, wai sai yake cewa shi abin da ake cewa, a kun ki sakin kuɗi wanda za a biya manyan ayyuka da aiki ya gara ya gudana, ko ba gane ba. Sai yake cewa ai wai ka duba, wai ba shi da yake ba da approval ba. Kana babban minista, ƙaramin minista ake sai ba da approval din fitar da kuɗi?
To shi waye ce yana bayarwa?
Wai ƙaramin minista ce, wai hakkinta ne.
Ya approve ta sa hannu?
Eh.
Kuɗi su fita?
Su kuɗi su fita. Ka duba ka gani. Daga wannan, ina faɗa maka, aka cire ta, aka mai da ita budget. Aka ɗauko shi wannan wanda ya kawo wannan tax reforms. Ina faɗa maka gaskiya ne. Babu da wata ƙasa. Mu mun sadaukar da ranmu mu mutu akan wannan ƙasar. Babu da wata ƙasa, bani da dala ko ina, bani da gida, bani da passport ko ina. Najeriya ita ce ƙasa ta, arewacin ƙasar nan shine ɓangare na. Ka gane, Muzammil? Ina faɗa maka, aka zo aka cire ta, aka kawo shi wannan. Yanzu shine babban minista, aka cire Wale Edun. Ina faɗa maka kuma, a wannan period ɗin, ka san nawa suka yi generating IGR ko kuma revenue na ƙasar nan? Sun yi generating over 34 trillion. Ka gane, babu waɗannan kuɗin, babu dalilin su.
34 trillion.
Trillion.
A ina kenan?
Kuɗaɗe na faɗa maka, waɗannan fa na faɗa maka tsakanin kuɗin custom, ko ba gane ba?
Triliyan 34.
Trillion, 34 trillion. Babu waɗannan, babu kuɗin su, sai magana bashi bashi. Kuma duk bashin da na faɗa maka, babu bashi guda ɗaya kamar wanda wannan ya ɗauko a kai, ya ɗoro shi a kai, Muhammadu Buhari, ko ba gani ba, shi ne bashi ya biya kansa. Babu, ina faɗa A'a, shi ne yake taɓa tun daga lokacin.
Shi Buhari yana yin bashi ya biya kansa?
In ka tuna, a wannan tebur muke faɗan bala'i da illa na cin bashi. Cin bashi, ko ba gane ba, a tsarin tattalin arziki in zai biya kanshi ba illa ba ne. Misali, kamar yadda na faɗa maka, yau ka yi titin jirgin ƙasa misali, lissafi ne abinda muke cewa cost benefit analysis. Ka yi costing, zai ci maka biliyan 2 misali, zan ɗauki fasinja akan ₦100 ɗari misali, duk shekara zan ɗauki fasinja miliyan 10 misali kenan, ga yadda zan biya wannan bashi, misali nake faɗa maka. Ka gane, ga yadda zan biya shi. Yau misali zan yi matatan mai, za ta tace min ganga 100,000, ka gane, a kullum, a duk shekara ga abin da zan samu. Kuma dama ita shi bashi irin wannan kana cin shi ne mai dogon zango, Muzammil, shekara 30, shekara 40, ka gane, shekara 20, haka ake cin wannan bashin, wanda ƙasa ma ba za ta san tana cikin musifa ba, ko ɗan ƙasa na cikin bala'i, ka gane, ba za ma ka san kana biya ba. Misali nake faɗa maka, inda sani da kishi, ko ba gane ba, da tsoron Allah, to babu wannan. To haka muka dinga ce ai hatara Buhari, kai hatara, kai hatara, because in ka buɗe wannan, tunda ka buɗe, ba ma ko ba ka buɗe ba a lokacin, ba window ba, gate ne, to wanda zai biyo baya fa Allah kaɗai ya san me zai. Kuma duk wata ka'ida, ka san mun iya tsari akan takarda, amma zartarwa shine musifin mu, ka gane. Akan takarda na faɗa maka, duk duniya ba mai tsarin Najeriya, amma wurin implementation shine musifar. Akwai ka'ida da ciwo bashi, to ba wanda ba a karya shi ba, da ita gwamnati executive arm da kuma legislative arm, yan doka din, Muzammil. To yanzu ka duba wannan bashi, babu ranar biyan sa, ba yadda zaka ka biya shi, saboda kullun ciwa kake, kuma baya hanyar da zaka biya. Sannan ina faɗa maka, ba layi kai ba na titi, a ce yau mai tafiya hannu biyar dawowa hannu biyar ko hannu shida, shi ma express ce, a ce ka ɗauko hanyar nan, misali nake faɗa maka, tun daga Lagos ta dire Kano, ko kuma tun daga Port Harcourt Kalaba ta zo Kano misali, ko ta je Maiduguri, duk wanda yake biya ga toll gate nan, sai nake faɗa maka.
Ana samun kuɗin shiga.
Ana samun kuɗin shiga, ka gane. Yau ba masana'anta ka kafa ba, ka gane, wanda za ta ba wa ɗan ƙasa arziki kuma ta ɗauki ɗan ƙasa aiki, misali nake faɗa.
Nan kai ta magana Ajaokuta a
Exactly, har gobe ai baya. Yanzu me yasa ta gagari duniya, Iran ta gagari abin nan? Saboda me? Saboda wannan steel industry din.
Masana'antar ta ƙarfe.
Ai a nan suka dinga kai hari, ka gane, su wannan Isra'ila da America, because shine backbone na kowane industry, ƙarfe, ka gane. Kana da shi da ƙarfin a ƙasar nan, amma kana gani in aluminium ne, faɗa maka, Abacha ya mana shi aluminium smelter plant, Allah ya ji kansa da gafara. Duk waɗannan abubuwa, sinadaran nan, ba abin da baka da shi. Misali, in gidan wuta ne, a ce yau a waɗannan biliyoyin dala da suka ɗauko suka sace a ƙasar, yau a ce gidan wuta aka yi maka, Muzammil, ka duba, na faɗa maka, duk darasi ne wanda ya kamata mu ɗauko daga Iran. Gidan wutan da 420, 420 stations ne da ita.
Gidan wuta ƙwaya ɗaya, biyu.
Duniya ba mai tsarin gidan wuta.
Guda 400.
Na rantse maka da Allah, Muzammil, duk duniya ba mai Ba mai tsarin ta.
So ba za a iya ɗauke mata wuta ba.
Abin da zai baka mamaki kuma, shekara 47 tana cikin musifa na America.
Takunkumi.
Tana cikin musifa na Turawa, tana cikin musifa na duniya, amma babu bashin ko sisi a kanta, babu talauci, babu fatara, babu yunwa, babu rashin wuta.
Shine ta gagari ƙasashe guda biyu masu nukiliya.
Guda biyu Masu nukiliya, ka gane. Ina faɗa maka, duk ta developing wannan steel industries ɗin nata da refineries ɗinta da komi, ba ta taɓa kulle matatun manta ba. Yau na faɗa maka, a bashin nan na faɗa maka, a ce yau a'a, gashi an ɓare maka, ka gane, matatun mai, ko ba gane ba, da petrochemical plant sababbi a leda, kamar yadda muka ce Muhammadu Buhari da ya alƙawari har ya tafi bai ba, ko ba gane ba, wanda Ubangiji da shi da makarrabansa, ko ba gane ba, su Mele Kyari, su wane ne, duk da suka riƙe refinery din na NNPC ɗin nan, sai Allah ya mana sakayya a kansu, ko ba gane ba. Babu guda ɗaya gyararriya, babu guda ɗaya, ko ba gane ba, sabuwa. Wanda nake faɗa maka, babu wani dabo, ko ba gane ba, a yi matatan man nan. Yau a zo kowane zone, na faɗa maka, za ka iya yin refinery ɗin nan, kana da zone shida a irin kuɗin da suka sata, wanda na faɗa maka wannan ta binciko ita kanta majalisa, ka gane ma, abin ma ya zama shiri ta tiriliyan 210 ake nema a NNPC.
A Iran nan an ce lalle lalle sai shi shugaban NNPC ɗin ya je.
Ina faɗa maka, ka ji zancen ya Ina faɗa maka bai je ba, Sun bata tiriliyan ake maka zance.
Kuma a shekara 6 aka zargi kuɗin sun ɓata. Daga shekarar 2017.
To, ya fi bashin da ake bin mu.
Kuɗin da aka sace.
Abin da suka sata.
A shekara 6.
A shekara 6, 210 trillion.
Daga shekarar 2017 zuwa 2020.
To in ka duba, sai ka ɗauko darajar naira a lokacin, kana zancen sun sace over 100 billion US dollars.
Kuɗin da suka ɓata dai, ba a ce an sace ba. Ai su bayanin a nan suke.
To ai suka, to ina an maka matatan mai sabuwa, an maka gidan taki, faɗa mun me aka yi da su? A'a, an sai maka hannun jari a Turai, ko an sai maka matatun mai a Turai, ko kuma an sai maka yau jiragen ruwa wanda za su dinga dakon mai. Duk misali nake faɗa maka. Duk wani abubuwa ne, ka gane, na harkar gudanar da mai.
Babu wannan. Ko kuma a'a, yau ta gina maka, ya sunanta, NNPC ta bugi ƙirji ta gina abin da muke cewa port. A ce yau port ina ne NNPC? Yau tashar jirgin ruwa nawa ne, tunda abu ne na samun kuɗi, ko ba gane ba, nawa ne misali da sauransu. Ko kuma a'a, yau na faɗa maka ta gina maka sabuwar harka ta LNG. Babu wannan, Muzammil. Ka gane? Shi sa na ce maka ka dawo magana back to Allah ji kan rai, ko ta mutu ban sani ba, Farida Waziri da take cewa ya kamata a dinga duba kwakwalwar 'yan Najeriya wanda aka ba su mukamai da madafun iko. Ka sace wa ƙasar ka, ka ci amanar ƙasar ka. Kuma ina tabbatar kamar babu ko kobo a ƙasar nan, suna bankunan Turai, su ake fita ba mu wannan bashi. Ka gane?
Kuɗin mu ne ake dawo mana da su.
Dama ai vicious cycle din kenan, shi ake taimaka recycling. Kuɗin ka ne yana ba to bature mahaukaci ne? Kuɗin ka ba zai ya zai ɗauki kuɗin sa ya baka? For what reason? Kuɗin ka ne da kake sata, ko ba gane ba, kake kai mishi, shi yake ta baka, ko ba gane ba, kuma kake biyan shi ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin, because compound interest ne. Duk second ɗaya kuɗin suke hawa, Muzammil. Duk second ɗaya kuɗin suke hawa. To yanzu ka duba ka gani, gwamnati da ce su sun iya, su ne yan boko, ko ba gane ba, su suka iya, ko ba gane ba, su ne masana da sauransu. To ka duba irin bala'in da suka jefa ƙasar nan. A ce every single minute ake cin bashi, every single second ake cin bashi, every month ake ciwo bashi tunda suka zo, ko ba gane ba. Kuma babu da aikin guda ɗaya yau, ko ba gane ba, da zaka je ka duba duk faɗin ƙasar nan ka ce gashi.
Akwai ayyuka ba.
A'a, ta nuna sai ka ce ai da kaza da kaza gashi yau an yi complete ɗinsa.
Wai wanda aka kammala kake nufi?
Ko wanda aka fara, ka je ka nuna.
Ina coastal highway da aka ce ana yi?
To coastal highway har yanzu ina faɗa maka ba a kilomita 50 ba.
Ko gani ana yi.
Shi ne ake faɗa. To ai shi kansa wannan, ka gane abin da aka yi, ko ba gane ba, ya kamata a ce da ministan kuɗi inda ƙasar da an kore shi, ministan budget an kore shi, ko ba gane ba, shi ma kansa shugaban ƙasa an kama shi da laifi.
Me yasa?
Saboda ba cikin kasafin kuɗi.
Wannan
Wannan kawai rana ɗaya aka tsiri wannan satar, ko ba gane ba.
Aikin da aka tsiro wannan.
To ai ba aikin, to aiki ne wannan?
Sai ana yi.
Ko ba gane ba, it's not a work ai. Ka gane? Rana ɗaya aka tsiri wannan, ka gane, baya cikin kasafin kuɗi, baya wannan, because shi kansa wannan karya tattalin arzikin ka ne. A ce project guda ɗaya kilomita 700, ka ɗauki ɗaya bisa uku kasafin kuɗinka, ɗaya bisa uku, ko ba gane ba, kada ka sa shi a wani titi. Sannan tun da Buhari ya zo zuwa yanzu muke cewa, tun a lokacinsa muke cewa ka zama kana da abin da muke cewa financial prudence, ya zama kana da fiscal discipline, ko ba gane ba, taka tsantsan da tsantseni. Babu dalilin da za mu tsaya mu yanka in yadi 10 ne zai mana babban riga da ciki da wando mu yi, Muzammil. Under no circumstances mu koma wancan masifa da wancan bala'i. Ka gane? Ya dinga ɗaukar shawarwari. Ka san ministan ta farko mutum ya biyar biya ce, ministan kuɗi, ko ka manta?
Kemi?
Kemi.
Kemi.
Kemi ce da kawai.
Yawwa, ka gane?
Ameson.
Ka gane? Kuma ya dinga ɗaukar shawarwarin su waɗancan, ka gane, na a buɗe ƙofar ciwo bashi, a buɗe ƙofar devaluation na naira shi ma da sauransu, wanda muke ta ce mishi duk waɗannan abubuwan ba za su taɓa haifarwa da ɗa mai ido ba. Bari in faɗa maka, duk duniya, musulmi, duk duniya yanzu da nake faɗa maka, ba ƙasa da kuɗin ta suka zama lalace, mafi lalacewa irin namu. Duk duniya ba ƙasar da ake bi bashi irin mu. Duk duniya, ina faɗa maka, ba mai shan wahala, ka gane, irin ɗan Najeriya. Shine kwata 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 kwata, ina faɗa maka, ƙanshi ƙanshi, ka gane, na arzikin ƙasar sa yanzu baya jiyo shi.
Allah ya kyauta.
Balle ma ya gan shi, ina faɗa maka. Saboda haka in ka duba baki ɗaya a wannan, akwai guda abu biyar, ko ba gane ba, wanda su ne tunaku, ko ba gane ba, su kuma suke har tattalin arzikin ƙasa da ɗan ƙasa. Na farko shine tsaro, ko ba gane ba, na rai da dukiya. Babu shi, is gone. Abinda muke cewa security, ko ba gane ba, national security. Akwai abin da muke cewa food security, is gone. Duk ɗan ƙasar Duk ɗan ƙasar nan banda su kwana yake da yunwa, yake tashi da yunwa.
Samar da abinci.
Duk ɗan ƙasar nan mutum miliyan 200, wallahi kwana yake yana tashi da yunwa. Abin da muke cewa next, ko ba gane ba, shine maganar health security.
Harkar lafiya.
Zero, ina faɗa maka. Duk inda ka je mutuwa za ka yi.
Aha, honorable.
Ina rantse maka da Ina faɗa maka, ba magana, ina faɗa maka duk
Aha, honorable. Kawai dai akwai gurare, wasu guraren da zaka sha wahala.
Babu. Ba asibitin da zaka shiga fito da lafiya da ita. Inda ita na faɗa maka, ai tun da kan shugaban ƙasa zuwa gwamnoni zuwa masu madafun iko, 'yan majalisu, ba zauna nemi lafiya mana a ƙasar nan. Ka taɓa ganin mutumin Iran ya fita neman lafiya? Tun da kan shugaban ƙasa zuwa talakan su, a ƙasar su suke yi magungunan su, a ƙasar suke samar da harkar lafiyar su. Sannan sai ka dawo harkar ilimi. A nan suka ci gaba. Ba magana su kwashe 'ya'yansu kai wata ƙasar, a nan suke wa 'ya'yansu ilimi na gaske, ko ba gane ba, shi ma is gone. Sannan ka zo infrastructural security, shi ne magana wutar lantarki, babu ita a Najeriya, ta zama mirage. Maganar yanzu, maganar nan na faɗa maka, sata ake maka, ta'addanci ake maka, ina faɗa maka akan harkar waya da data ɗinka, baka san me suke sata.
Waya da data.
Na rantse maka da Allah, Muzammil.
Eh, ga Dr. Kano da ya dawo daga India ya ce mana a wata in suka biya ₦2,000.
Ya 2,300 ya ce, ka manta ne.
To haka har wata ya abin da za ka yi.
A wata naira ɗari ₦300, ba 2,000 ya ce maka ba.
A kuɗin Najeriya.
Shi ne nake faɗa maka, ₦300 ya ce, yes.
Har ƙarshen wata za ka ta wayar ka.
To yanzu ina faɗa maka, kana saka sun sace.
Ka gane? Sannan ina faɗa maka duk shine ya ƙunshi maganar titika lafiyayyu babu. Yanzu Iran ɗin nan, ka san jirgin ƙasan ta san kilomita nawa ne? Kuma duk yanzu abin da aka rusa mata ta kusan gama gyara su a yaƙin nan. Wallahi tallahi, ka san kilomita nawa ne? Na standard gauge, ba wancan irin namu wani daɗin ba. Na irin yanzu tsakanin Abuja da Kaduna 16,000 kilomita ne da su.
Kilomita 16,000.
16,000 yake fita nan ƙasar ya shiga nan, duk a ƙasar yake yawo.
Sun fara gyara.
Sun fara gyarawa. Kuma ka shiga a kwabbai. Kuma har yanzu ina faɗa muku su man su, ka san nawa ne? Cent 4 ne.
Cent, kamar a nan mu ce naira 4.
To haka ne, lita ɗaya.
A ce ka je gidan mai ka sha kwandala 4, naira 4.
Akwai da ke
In ka biya naira 10 baka lita 2 da
To ka san duk duniya ba mai sayan mai da tsada yanzu a wannan masifar ta ƙarya da aka ƙirƙiro da Najeriya ɗin Najeriya. A tebul ɗin da kebul.
Duk da yaƙin da ake.
Shi ne ya fi kowa shan masifa, ya fi kowa shan mai da tsada ɗan Najeriya. Wanda shi ne na 10 a duniya na arzikinsa na gurɓataccen mai. Saboda me? Saboda babu kishi, babu tsoron Allah na kuɗi na masu Na shugabannin.
Allah ya kyauta. Bari mu je ga Barista Umar Usman Ɗanbaito. Ya ka kalli batun wannan bashin da shugaban ƙasa ya nemi ƙarin bashi na dala miliyan 516 a gaban majalisa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato shi bashi, duk ƙasar da ta duƙufa a ɓangaren ciwowa talakawanta bashi, to ƙasa ce da ta ɗau hanya da gangan ta rusa ƙasar, ta kai ta a baro, kai ta inda ba za ta iya sake miƙewa da ƙafarta ba. Kuma hanya ce ta ƙaƙaba al'umma a cikin perpetual poverty.
Wato talauci mai ɗorewa.
Talauci mai ɗorewa na har abada. Wato lalacewar ta kai a wannan watan March da ya wuce, an sahale gwamnati ta sake ciwo bashi na biliyan 6 na dalar Amurka. Kuma abin da za a yi, kaso mafi yawa a cikin wannan bashin, ka fuskanta ko, shine shi wannan biliyan 6 za a yi amfani ne da shi wajen biyan wani bashin.
Dala
Kuɗin ruwa, kuɗin ruwa, dala biliyan 6 za a yi amfani da shi wajen biyan wani bashin.
Bashin kuɗin ruwa da
Ka san da kafin yanzu, a lokacin dab da gwamnatin mai girma tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji ƙan rai, Muhammadu Buhari, an kai jallin da duk abin da Najeriya ta sama a duniya, duk wani naira ɗaya da naira 100 da Najeriya ta sama, naira 97 tana tafiya ne a biyan kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwa.
Naira 3, naira 3 ita ce duk abin da Najeriya ta sama a wannan lokacin ya zamanto a cikin kashi 100, 97 na biyan kuɗin ruwa ne. 3% shine da za a biya albashi, a yi titi, a yi duk wani aikace-aikace. To yanzu kaga bashin nan ba a inda Buhari ya tafi ya bari yake ba, ya yi gaba ba ƙanƙanuwar gaba ba. To kaga yanzu an kai jallin da sai an ari kuɗi sannan ake biyan kuɗin ruwa. Maimakon a ce an haƙura an saduda da wannan.
Ba ma uwar kuɗin ake biya ba.
Eh, ka gane ko? Debt servicing ba. Ai shi kaga kamar inda honorable ya gaya ma, bashi ake ciwowa mai dogon zango. Zaka ciwo bashi, amma lokacin da zaka biya sai shekara 20. Kuma kullum abin da honorable yake faɗa, shi a ƙa'ida bashi in za a ciwo, ana siyo bashi ne wanda zai iya biyan kansa da kansa. Amma duk bashin da za a so a ce airport za a zo a yi, a ce titi za a zo a yi, a ce infrastructure za a zo a yi, ka gane, infrastructure, gine-gine, to wallahi ka ciwo bashi ne da zummar ka ruguza al'ummarka. Saboda ka san wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda zai baka labari na gaskiya kamar wanda yake masani akan wannan harkar. Akwai wannan marubucin wanda ya rubuta littafi mai suna Confession of Economic Hitman.
Hitman ba? CIA agent ne.
Su shi Ake ɗauka kwangila su bi ƙasashe masu tasowa ɗaya bayan ɗaya su dinga karya tattalin arzikin
yadda suke rugurguza tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa.
Wato ni so nake na sharhi akan sunan littafin. Ba lallai wasu su gane ba. Kamar ka ce fallasa daga bakin waɗanda ake ɗaukowa haya Su rusa tattalin arziki.
To shi da kansa Wallahi shi da kansa izo i tuba.
Sunan littafin kenan. Fallasa daga bakin wanda ake ɗauka haya su rusa tattalin arziki.
To bacin ya tuba, a introductory part ɗin littafin, ɓangaren gabatarwa, sai da i maganar nasihar da 'yarsa take gaya masa cewa iya hankali kada a kashe shi sakamakon wannan littafin da ya rubuta, saboda zai fallasa asirin waɗannan su CIA da waɗannan bankunan da suke ba wa ƙasashenmu bashi. Ka gane ko? Ice ai shi wani nauyi ne a kansa saboda Ya sauke nauyin hakkin cutar da al'ummar ƙasashe da idin
moral obligation.
Wato abin ne ya masa yawa.
A ciki shine bayani fulla fulla cewa duk wanda ya ciwo bashi da zummar zai titi, cutar al'ummarsa zai yi. Duk wanda iso da zummar zai airport, kassara al'ummarsa zai yi. Wanda ya ciwo da zummar zai titin jirgin ƙasa da duk waɗannan gine-ginen. Yau da a ce bashi ake ciwowa, a ce za a tashi irin su Ajaokuta ɗin nan, za ka yi mafarkin wataran Ajaokuta za ta girma ta biya bashin da kanta, sannan ta fito da 'yan Najeriya daga cikin masifa, ko kuma a ce harkar wutar lantarki.
Mambila.
Amma wannan bashin da mai girma shugaban ƙasa i kai abu sahale mar ya ciyo biliyan aka miliyan 516.
Dala miliyan 516.
Dala miliyan 516. Ka san me za a yi? Wai titi za a yi daga Badagiri ta jihar Legas zuwa Sokoto. Yanzu da babu wannan titin daga Badagiri zuwa Sokoto, ɗan Najeriya mutuwa yake yi ko kuma baya iya tafiye-tafiyen da yake yi.
To ai baka sani ba ma. To ai zancen da muke kenan, barista. Yanzu akwai dalilin da zaka ɗauki titi kilomita 700 kashe mishi 16 trillion, ko ba gane ba, dala biliyan 12 a wancan titin. Ko ba gane ba, rago wancan kuɗin mana, ai babu sauri ake ba. Titi na faɗa maka sai a shekara 40 ana yin shi a Najeriya. Ɗauko wancan, ina faɗa maka.
Ne aka fara ake shekara 40 wani rauni.
Bari in faɗa maka, nan Kano bypass.
Eh, ring road da ake.
Ring road tun lokacin Abacha.
Eh, bai 40 ba.
Ina sa 40 din ai.
To yanzu ina faɗa maka akwai ta Kaduna tun lokacin tenure ta Obasanjo ta farko. Yanzu shekara nawa da dawowa yancin kai?
Ake titi.
Ake har yau ba a gama shi ba. Ko ba gane ba, wannan wanda muka sani fa kenan. Akwai wanda na faɗa maka sun kashe shekara sun yi an yi shekara 40 din, wallahi ba a gama ba.
To barista yana magana.
To saboda haka wannan ciwo bashi da ake yi wa Najeriya, wanda hakan kamar an sai da gobe, jibi da gata, yaran da ba a haife su ba, wasu tsofaffi da ka fuskanta ba, kawai a tarihi za su san sun taɓa riƙe Najeriya, sun ciwo musu bashin da sun sa musu takunkumi karfan kafa shekara 40, 50, 60 masu zuwa suna ciki, za su tabbata a cikin bala'i idan ba Allah ne ya kawo kara ba. Har sai da ta kai ran 17 ga watan April, ka gane ko, jaridar Daily Trust take rawaito abin da IMF, bankin bada lamuni, shi yake bawa Najeriya lamuni da abun nan. Waɗannan sharuɗan da ake cewa ku kwashe tallafi a ilimi, ku kashe tallafi a lafiya, ku tsunduma talakawanku a cikin tsiya ta janye musu tallafin man fetur, ka gane ko, ku je ku ƙara kuɗin wuta, ku duk wani abu ne da zai jefa al'umma a masifa, zaka ga bankunan nan ne suke ba da shahara. To amma su da kansu sun bara.
Su da kansu bankunan suka ce kai.
Cewa ran 17 ga watan April, a caption ɗinsu da suke cewa shine suke cewa "Keep debt manageable."
Wannan bashin ku san yadda za ku saisaita shi.
Ka gane ko, i zamanto Najeriya tana da halin da za ta iya biyan kuɗin ruwa, za ta iya biyan kuɗin, saboda an kai la haula wala quwwata inda, ka gane, an kai point of no return, ba za a iya biyan kuɗin ba, ka gane ko. Wannan, ka gane, a shekaran jiya ranar Alhamis akwai taro da aka yi na abin da ya shafi harkar tattalin arziki a birnin Legas wanda ake kiransa "Governing the Economy", ka gane ko, "Choices, Trade-offs and the National Priorities". Hakan yana nufin, ka gane, ta yaya za a yi a alkinta tattalin arziki a Najeriya, ka gane ko, sannan wane zaɓuɓɓuka ne ike gaba da a gaban federal government, wane irin kasuwanci ya kamata a yi, da kuma me federal government, ka gane ko, ya kamata ta sa a gaba ta yi wa al'umma na alkhairi. To a cikin waɗanda za su gabatar da maƙala a wajen, tunda abu ne na harkar tattalin arziki, to mai martaba Sarkin Kano yana wajen. Kuma maganar da yake yi shine issue ɗin maganar Tunda an cire subsidy, dama shi amfanin a cire subsidy shine Najeriya ta daina yi wa kanta, ka gane, yunwatar da kanta, tana ɗiban kuɗin 'yan Najeriya tana siyo mai, inda hakan yana rusa matatun man fetur ɗinmu, yana ƙara gina matatun man fetur ɗin Turawa. To yanzu an samu canji, yanzu ga matatan man fetur da take iya shayar da al'umma, wanda ka ga ba dan da wannan matatan Dangote ba, da 'yan Najeriya masifar da za su shiga sakamakon rashin mai a duniya, inda kaga duk ƙasashen Turai wannan Hormuz da Iran ta rufe, an shiga cikin matsalar tattalin arziki. Sai ice to amma babu wani dalili ga gwamnatin tarayya, kin janye tallafi, kullum samun kuɗi kike daga jikin talakawa na tallafi da kika matsa, amma kuma a ce kullum ciwo bashi kike, ina tallafin yake tafiya? Kuma duk mai hankali ya kamata yi wa gwamnatin tarayya wannan tambayar.
Tambayar.
Ka gane ko? An ce gwamnati kafin ka rantsa, immediately after taking the oath of office, ya rantse shi mai girma shugaban kasa, ice subsidy have gone.
Tallafi ya tafi.
Ya tafi, shi kenan. Inda ka ce, inda ka ga cewa aka yi masifa, tsiya, talauci, kaga naka yi kama 'yan Najeriya, haka komai irkice wa talakan Najeriya. Amma alkawarin da aka yi, in an janye tallafi rayuwa za ta yi kyau, gwamnati za ta iya ba da albashi, za a daina ciwo bashi. To menene dalilin yau, gobe, jibi, gata bashi ake cewa? An kai kadamin da sai an ci bashi ake iya biyan kuɗin bashi. Wannan wani irin rashin imani aka yi wa Najeriya? Najeriya nan fa, ka gane ko, duk waɗanda suke riƙe da madafun iko, ita ta yi musu, ba abin da bata yi musu ba na suturar arziki, ba irin kabakin arziki da bata yi musu ba. Waɗannan bashi shine enemy number one Ga Najeriya, kamar inda wancan marubucin ya faɗa, a Parkinson yake son suna ko, ice wallahi in ya kwanta bacci.
Maƙiyi ga Najeriya. Shi wane ne Parkinson?
Shi wanda ya rubuta Economic Hitman ɗin nan.
To, littafin.
Agent ne na CIA, na leƙen asiri na America.
Yace So ake tura wajen shugabannin ƙasa, in ya kwanta bacci yakan tuna irin shugabannin ƙasashe masu tasowa da aka zo musu ku ci bashi cewa ba za mu ci ba.
na Afirka, wanda ake haɗa baki
Daga ƙarshe in abin da ya ce, idan ka ƙi cin bashin nan, sai a aiko ma jackals.
Jackals. Me ke?
Jackals, ka gane ko? Makisa.
Subhanallah. Sai dai a san yadda za a yi dai, a san yadda za a yi da kai dai kawai.
Za a aiko da
da high assassins, ko ba gane ba?
Ko ai amfani da 'yan ƙasar ka.
Ai maka juyin mulki.
Ko ai amfani da wani abu, ka fuskanta ko?
Gurgunta ka dai.
Saboda haka idan ka tsaya kai la'akari, da yawa shugabannin Afirka, da yawa shugabannin Latin Amurka waɗanda suka ƙi yarda su dan sun azzatun, suka ƙi zama karnukan farautar waɗanda za su cutar da ƙasashen su, waɗannan Turawa yanzu ba sa doron
Turawa.
To me yasa ai tunda an fi ƙarfin ka a wajen, ka karɓi bashin, sai kai yadda bashin zai biya kansa mana?
Ai so suke yi, wato ka gane ko, ai ba wanda aka bari aka mayar da kiki kamar jagororin ƙasashen Afirka. Ka fuskanta?
Haka faɗi wannan kalmar?
To ka je ka ciwo bashi.
Daƙiƙancin.
An ƙara satan bashi an kai. Sannan wani abu na rainin hankali, ka gane, da rashin tunani ga jagororin ƙasashe masu tasowa. Wai yanzu ƙasashe masu tasowa sun ɗauka yawan kuɗinka a foreign reserve
Shine arzikin ka.
Shine tattalin arzikinka. Saboda haka kowace ƙasa ƙoƙari take yi ta tara kuɗi, ta tara kuɗi, ta je ta ajiye a Faransa, ta je ta ajiye a Ingila, ta je ta ajiye a America, a Switzerland. Wai suna da kuɗi a ajiye a foreign reserve. Wai wani waje ne da kake ajiye kuɗi, da nan za su ɗauka su ba talakawansu su je su yi masana'antu. Da nan in kun zo cin bashi za su ba ku, kuma su ɗora muku ruwa. Ka fuskanta ko? Ingila ba ta da ƙasar noma, Faransa ba ta da ƙasar noma, ƙasashen nan ba su da mai, ka gane ko? Amma da girman ƙasar noma, da girman man fetur da muke da shi, da koko da muke da shi, da roba da muke da ita, gaba ɗaya idan ka tattara abin da aka siyar a ƙarshen gwamnatin Buhari, 97 zai tafi ƙasashen nan ne da zummar ka biya su kuɗin ruwa, wanda asaliyar kuɗin mafi yawan su kuɗi ne na talakawa da aka sata aka kai shi ajiya.
Wasu daga cikin yawan kuɗaɗen, a'a, kuɗi ne da aka ciyo bashi ake kuma sake mai musu da arzikin Najeriya. To yanzu wannan ina tunani, ina hankali, ina sanin ya kamata? Ka fuskanta ko? Idan ka tsaya kamar inda Honorable ya tambaye ka, bashin nan da ake ci, a ina za ka nuna wani aiki na ma shi kansa infrastructures ɗin da aka yi da zai amfanar da Najeriya? Kafin lokacin Babangida za a ciwo bashi na IMF, ba irin debate da ba a yi a Najeriya ba. Intellectuals aka dinga sawa, suka dinga debate, ka gane ko, akan me kai karuwan lawo su General Mamman Batsa. Ai babban dalilin da aka bayar na cewa suna ƙoƙarin su yi juyin mulki shine su hana a ciwo bashin IMF.
Allah ya kyauta.
To saboda haka, Haji Muzammil, mu karkare a wannan issue ɗin. Halin da ake ciki a Najeriya yanzu replay ne na wani lokaci da ya faru lokacin da aka yi yaƙin Gulf. Ka fuskanta ko? A yanzu Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suke mugun samun kuɗi.
A yanzu.
Sakamakon cewa ƙasashen Turai, akai ƙasashen Gabas ta Tsakiya, inda man duniya mafi yawa wajen 20% na wannan man yake tahowa, an datse shi. Iran ta sa takunkumi, Amerika ta ƙara sa wani takunkumin, jiragen ruwa da mai ba za su wuce ba. To Najeriya da African countries masu mai su suke yanzu akan ganiyar samun kuɗi, amma ka kasa bayanin inda ina kuɗi ne suke tafiya. Ƙara ciwo bashi da zai talauta al'ummar ka ike. Babangida a lokacinsa da aka yi yaƙin Gulf na Saddam Hussaini, ake tunanin an samu tiriliyan, ka fuskanta ko? An samu dala biliyan 12. Daga ƙarshe ake cewa ba kuma kuɗin ba suka yi haka ba, ake cewa an sace kuɗin. Amma shi Babangida an yi hira da shi, ya iya lissafin cewa a ina kuɗin suka tafi, saboda ya gaya wa 'yan jarida ga 'yan EFCC da suka je akwai wata magazine ɗinsu, New Zero Tolerance sunanta, cewa da wani kuɗi ya gina Abuja, da wani kuɗi ya gina Mainland Bridge, da wani kuɗi ya yi waɗannan state state ɗin na Najeriya, da wani kuɗi ya yi express titi a wurare daban-daban a Najeriya, cewa for the first time 'yan arewacin Najeriya suka taɓa ganin express irin titin Zaria Road. Shi yasa wannan shatale-tale na tsakiyar titi ma aka samar jakin Babangida, saboda shi yayi. To kaga to shi ya iya lissafin, ya fact and figures inda kuɗin ya tafi.
Ga asibitoci da Allah ya
Amma yanzu waɗannan bashishshikan da na gwamnati da ta tafi da wannan wacce take ciki, ina kuɗin suka tafi?
Allah ya kyauta.
Da kuma kullum ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninki ake cewa.
Allah ya sa
Gaskiyar Allah, ya kamata a bar talaka sarara.
Allah ya kyauta. Wannan mu dawo batun mai.
Eh, da Allah ina so in karkare maka cikin minti ɗaya.
Na'am.
Ka duba dai zalunci ba a duk duniya, har Allah ya tashi duniya ba a zalimi irin Bature da Bayahudi. Amma kana gani kokawa yake ya ma ko ku hattara magana ciwo bashi.
Yana ta ankarar Najeriya. Bashin da kuke ci fa da matsala.
Da matsala. Ka ga dai kuɗin gurinsa suke komawa. Amma saboda Yawwa.
Shi yake ba da bashin. Shi ake mayarwa. Shi ake ba kuɗin ruwa.
Kuma shi yake amfana, amma ka duba gani imaninsa, ko ba gani ya fara safa yana cewa ku yi hatara. Ka duba wannan. Sannan magana ciwo bashin nan babu shi, babu dalilinsa. Ƙarya ce ina faɗa maka. Lokacin Abacha, bari in faɗa maka magana da yake na foreign reserve. Ka san nawa ya samu a foreign reserve ɗin? Dala miliyan 28.
A wancan lokacin.
28 million US dollars kawai Babangida ya ba mushi. Daman shi Babangida ya ce, "The philosophy of my government is not keeping money, is spending money." Shine ya ce ni gwamnati ban zo in tara kuɗi ba, na zo in kashe wa ƙasa ta ne kuɗi. Shi philosophy ɗinsa kenan. Policy ɗin gwamnatin sa kenan.
Manufarsa.
Manufarsa kenan.
Da yake tafiya akai.
Yake tafiya akai. Amma sai da Abacha ya ban mana $9.6 billion lokacin da ya rasu, kuma bai ci bashi ko na ɗaya ba, na gida ko na waje.
Kai.
Ka gane? Sannan bai karya maka naira ba, ina faɗa maka. Bai maka devaluation na naira ba, kuma ya tsaye da sai da kamfanonin na ƙasa ka na ƙarya da aka yi lokacin TCPC da sauransu. Abacha bai sai maka da kamfani ko ɗaya ba. Ina faɗa maka, Allah ya Ubangiji ya ji kansa da rahama. Ka gane?
Baka ji jawaban shugaban ƙasa shekaran jiya ba?
Ai, ina faɗa maka.
Eh, ya ce wa'ancan mutanen ka da su suka ce faran mana da kadarorin.
Duk su aka sayarwa kamfanonin ai.
A bai kawo suna ba.
A'a, ai da Atiku yake, ko ba gane ba, da Atiku da abin da yake, da Atiku da ya sunan wannan yaron, ba yaro ba kai, wannan dattijan.
Ba Obi.
Ya sunansa? El Rufai.
Rufai.
Ai shine chairman na BPE.
To.
Ko ba gane ba, shi kuma shine chairman na privatization.
Shi Atiku, ko ba gane ba, ai dan neman suna, ko ba gane ba, da rashin kishi irin nasu, ko ba gane ba, ai baki ɗaya duk dukiyar da ka sani ta ƙasar nan mutanen kudu aka sayarwa da ita.
Kadarorin?
Duka.
A wancan lokacin kenan?
Duka, har gobe wasu ake sayarwa. Everything da ka sani, duk abin da ka sani, ko ba gane ba, ina faɗa maka, kama tashoshin jirgin ruwanmu, ko ba gane ba, da suna kama kamfanin jirgin ruwanmu dukkan su, Nigeria National Shipping Line, kama ina faɗa maka na duk wani kamfani da ka sani, ko ba gane ba, duk su aka sayarwa. Ina faɗa maka, illa nadiran maybe ƙwaya ɗaya, biyu, uku wanda Abdulsamad maybe ya karu da Dangote, ɗaya, biyu, ina faɗa maka. Amma 99.999% da El-Rufa'i da abin nan su suka sayarwa. Su wannan da yake kuka, su mutanen su aka sayarwa da kamfanin wannan. Shi shugaban ƙasa da yake koke-koke da duk abin da ka sani su suka amfana. To da za a ce wai sai rayuwa sai da bashi, tuntuni muke faɗa wannan ko ma tsari na Abacha, Buhari ƙarya ce, ba wani zancen ciwo bashi. Shi kansa ai bai ciwo bashi ba lokacin da ya mulki aka sa mana takunkumin kare tattalin arziki.
Ciwa?
Shi Buhari.
Na wancan lokacin?
Lokacin yana soja, eh, sai muka koma trade by barter, ba ni gishiri ba kamanda. Abin da muka yi a lokacin sa kenan.
A honorable.
Gane ba, ba ni gishiri ba kamanda, muka koma trade by barter tsakanin mu da Brazil, ɗauki mai na kaza, ba ni shinkafa, ba ni siga, ba ni Fijo pass. Muna da gidanmu na Fijo.
To me yasa ba za a dawo da wannan tsarin ba?
Ina faɗa maka, to ai na faɗa maka saboda me, waɗannan masu mulki tun daga 1999 sun zama karnuka, ko ba gane ba, da farauta, ko ba gane ba, na tura.
Barista yana so
Sannan ina so in faɗa maka wannan musifa da bala'i na, ka gane, kamar ina faɗa maka ka zo duniya ka dawo har abadan abidina, ka gane, da wannan, ka gane, ban sai ko kwarkwata ko me zan ce maka ta cije ka na, ka gane, na bala'in son kuɗi, ka gane, to shine bala'in da muke ciki yanzu. Ina faɗa maka duk shugaban da ka sani, ka gane, duk shugaban da ka sani, tun daga shugaban ƙasa, ina faɗa maka, zuwa kansila a yau, ya manta da mutuwa, ya manta da tsufa, ya manta da ciwo. Duk wannan kuma abu uku suna Ya manta da hisabi.
Ya manta da hisabi.
Daman su
Wasu dai, amma akwai masu tsoron Allah wannan.
To ai ina faɗa maka.
Ba a rasa na Allah duk Yawwa.
Ban ce maka Ai mu muna fitar abin da mafi rinjaye muke cewa.
Akwai mutanen kirki yawa.
Yanzu mutanen na kirkin, na faɗa maka, sun yi influence komi. Yanzu ka ɗauke mu majalisa kaf, tana ina, tana ina? Faɗa mun na abin da. Sannan kuma in ka zo, ina faɗa maka, akwai abin da muke cewa National Economic Council, an daina ma sauraron su. In za a yi irin wannan katobarar da wannan haukar da rashin hankali, akalla ma ana musu courtesy a ce ku zo National Economic Council, ku zo tsofaffin kasa ne.
Sauran ƙwararru na masu ba da shawara.
National Economic Council tsofaffin shugaban kasa ne da speaker da wani haka dai team ne na da gwamnoni.
Za su ba da
Su ne za su so a zauna a je da yaya ma tsarin tattalin arzikin nan, me zai haifar mana shi, zai haifar mana ɗa mai ido. Babu wannan Mozambique a yanzu. Ka gane, mulki ake, na faɗa maka, na imperialism.
Barista yana so ya ce wani abu ɗazu.
A batun da yake yi na tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari bai ciwo bashi ba a lokacin da yake mulkin soja. Bacin an sake zaɓarsa a 2015, ya maimaita wannan maganar cewa saboda ya ƙi cin bashin IMF da World Bank A 1985 aka yi juyin mulki.
Da bakin sai faɗa wannan. Da bakin sai faɗa wannan.
Da bakinsa ya faɗa. To amma kaga shi da kansa yana yaban kansa, yana kaɗawa kansa kalangun cewa ya yi wa Najeriya abin alheri. To shi ma tambaya da za ka yi, wani dalili ne suka canja kuma daga 2015 zuwa 2023 ya zamanto Najeriya an kai ta wannan abin nan ɗin cewa a tarihi kuma ya zamanto yana daga cikin shugabannin da suka fi wa Najeriya bashi, tunda shi da kansa, ka gane ko, a 1985 yana da yaƙinin cewa tsiya ce, cutar da Najeriya ne, ka gane, mugunta ce ga ƙasa ka ci mata bashi. Kuma daga baya abin da kai ka san cewa ba daidai ba ne, ka zo kuma ka ce ka tunkare shi gaba gadi.
To, honorable, yanzu aka ci gaba da tafiya bashin nan yayi yawa.
To ai baka ji sun ma sun yi cautioning din ba, saboda na faɗa maka masu, ka gane, shi sa nace maka koma back to maganar Farida Waziri. Ainihin a duba kwakwalwarsu, akwai lissafi, akwai tunani. Yanzu
A fahimta ta duba kwakwalen wanda zai hau mulki.
Masu mulki, yawwa. To akwai, to ai in ka duba irin waɗannan kuɗi da kake ɗiba, kake sata, kake kawo waje, kake ajiye, me za ka yi da su? Musamman me za ka yi da 1 trillion, 1 billion naira fa? Sai ka shekara 83 kana kashe ta.
In kullum za ka kashe 30,000.
In kullum za ka kashe 30,000, 1 billion naira. To yanzu fa dukkan su, ina faɗa maka, ka saci 1 billion ya zama ƙauyenci. Yanzu magana trillions ake. Yanzu kara kai na ake na sata tsakanin executive, tsakanin legislative arm, tsakanin gwamnoni. Gasa ake ta wa yau ya fi sata, ko ba gane ba, ta wa yau ya fi tara abin duniya. Na faɗa maka wannan kaɗai ya ishe mu darussa.
Amma dai ba fitowa suke sai ni na fi kaza ba.
Ba baka ji abin da ake cewa ba, me bature ce action Speaks louder.
Ba za su fito su faɗa ba, ba a faɗa haka ba. Bari mu ji barista.
A jarida ta Daily Trust ta ran 16 ga watan nan da muke ciki, abinda take cewa adadin bashin da ake bin Najeriya, ka gane ko, ya kai kowane ɗan Najeriya, har da jariran da aka haifa ran 15 ga watan April ɗin nan da muke ciki, kafin jaridar ta fito, cewa duk ɗan Najeriya ɗaya ana bin sa naira 724,000.
An doshi miliyan.
Har jaririn da aka haife shi yau. A dai wannan wajen mu miliyan 200.
In za a biya wannan bashin kaf, sai kowa ya biya naira 700,000.
Wanda ma aka haifi, wanda kawai shi laifinsa, ka gane ko, an haife shi a ƙasar da wasu tsofaffi suka kassara ta da ciwo bashi.
Kaga kowa sai ya lissafa 'ya'yansa nawa, jariranka nawa, matanka nawa, sai ku tattara 700,000 sau da 20 ko sau adadin mutanen da suke gidanka, shine bashin da ake bin ku, ku za ku biya, a biya kuɗin Najeriya.
Muzammil, sannan lokacin Abacha, ina faɗa maka, ba irin takunkumin da ba a sa mana ba na karya tattalin arziki. Sannan ya tafi yaƙi ƙasa biyu, kullum ina faɗa maka, Liberia da Sierra Leone. Ka gane? Da wannan wai yau ake cewa wai waɗansu tsiraru, ko ba gane ba, wai suna daji ana kai musu kuɗi. Ina faɗa maka zancen gaskiya ne. Ka gane? Da wannan tiriliyoyi da kake bawa ɓangaren tsaro, wai ana ba su, ana ba su, ba a ba su, Allahu a'lam, ko ba gane ba. A ce mutum yana waya, ko ba gane ba, yana wa ɗan ƙasa duka, yana wa ɗan ƙasa kai fitsari a wando, yana ɗan ƙasa kai kashi a wando, yana ɗan ƙasa kai yunwata shi, ka wulaƙanta shi, ka kaskanta shi, ko ba gane ba. Ba jariri, ba mata aure, ba tsoho, ba yaro, ana dukan mutum da bakin bindiga, ana Ba talaka, ko ba gane ba.
Ba basarake, ba talaka.
Kuma ya zo ya ce ka kawo mishi miliyan 200, miliyan 300 daji, ko ba gane ba, a ce an kasa maganin su. Haka Abacha maganin yan iskan ma da suke wata ƙasa, balle ƙasar mu. Zaka yawo anytime, zaka tafi anytime a cikin ƙasar nan. Daga nan zaka tafi Lagos, ba mai tare ka. Daga nan zaka tafi Port Harcourt, ba mai tare ka.
Makon da ya gabata kun ba da misali, barista.
Ina faɗa maka.
Na wancan ƙasar da aka yi ku sojojin Najeriya suka yi suka murƙushe kuɗin suka.
Ai ya ce ai shi ai command wai wasu ya ce lokaci kaza ina so ku dawo da wancan shugaban ƙasar. Abin da ya bawo da umarni kenan, ya ba abin nan shi wannan marigayi na faɗa maka wanda aka saka sunan shi a barikin sojoji.
Maxwell Khobe.
Maxwell Khobe. Kuma aka dawo da wannan shugaban ƙasar.
Yana magana kwanan nan juyin mulkin da aka kai hari a Benin Sojojin Najeriya aka deploy.
Republic. Na ɗauka Ka gane, da yake na faɗa maka shi Abacha is very very democratic. Ka gani, ya zo yake cewa to yanzu ga kaza ga kaza, ya za a yi? Sai aka ce a ƙara kuɗin mai. Shine fa aka yi PTF, ita ce ta fito da Buhari. Sai ayyukan na faɗa maka da har yau, ka gane, ba a maimaita ayyukan da aka yi a ƙasar nan irin lokacin Abacha ba. Har yau ba a mai da su ba ko kwatanta shi, ko ba gane ba. Har yau ba a mai da ayyukan da PTF suka yi ba. Da wannan kuɗin na ranar ƙarin kuɗin mai da aka yi, aka ce a to shikenan. Shi sa ya aka ce a to ya za mu yi mu ci gaba? Aka ce a PTF, a ƙara kuɗin mai, ko ba A ba abin da ba ta yi ba.
Me ta riƙa yi a lokacin?
Duk wani ɓangare da ka sani sai ta shiga. Tsaron ƙasa ne, noma ne, ilimi ne, infrastructure ɗin ne, ko ba gane ba, shine yin titina, ko ba gane ba, harkar sadarwar nan. A lokacin Abacha ai aka fara yin, muka koma digital, in kai baka sani ba.
Kamar ya digital?
Aka saki wancan abin nan tsari na analog, aka koma digital lines. A lokacin digital technology ta fara zuwa.
Wannan tsarin na cigaba ta fuskar fasaha.
Ta fasaha ta sadarwa, digital a lokacin ta fara zuwa. Kana zaune a ɗakin ka zaka buga call ko ina a duniya. IDD an saka kowa. In kana da landline in zaka buga ko ina ka buga, ƙirri ya ɗauka ai wannan da sauransu. Ka gane? A lokacin na faɗa maka duk aka yi waɗannan asibitoci, aka gyara su, aka yi su National Hospital na Abuja ɗin nan, har yau ba a mai da irin ta ba. Ko ba gane ba, su Malam Aminu Kano, su magunguna, su titika ko ina na faɗa maka, da buses, da inda ba irin ɓangaren da PTF, ina faɗa maka, ba taɓa ba. Kuma wannan shine muke cewa Marshall Plan. Ka gane? Irin wannan tsari shi aka yi wa Turai bayan yaƙin duniya na biyu, suka farfaɗo, suka tsaya da ƙafafunsu. Sannan ina faɗa maka ya tsaya ya fito da vision, shine Vision 2010, wanda shi ma a nan teburin muka dinga wannan yana cin zaɓe, in ka tuna, muka dinga kururuwa, muna kumfar baki, muna dan Allah dan manzon Allah, kai ya sunan shi ne, Muhammadu Buhari, dawo da wannan tsari na economic plan ɗin nan, kai mishi kwaskwarima, ko ba gane ba, ka fito da shi a ga ina ne, ka gane, lokaci ya wuce shi, a farfaɗo da wannan, a sa wa ƙasar nan sabon tsari, ko ba gane ba, na tsarin tattalin arziki wanda zai kai ɗan ƙasar nan da ƙasar nan ga gaci. To yanzu ina faɗa maka baka da wani economic policy, baka da wani economic vision, baka da komai, kawai tafiya.
Ba za a rasa ba, honorable.
Billahi allazi la
Sai dai kai ka ce a fahimta ka za a aiki.
To inda shi ka faɗa mun ai babu. To shugaban ƙasa ne fa ranar ya tashi. Tun da ake a duniya ba ta shi ne tashin duniya ka ce yau ta kara ka ce a je a titi na 16 billion. You don't have vision ai. Muna da National Economic Commission, hukuma ce ta tsara tsare-tsaren ƙasa yadda abin nan. Kana jin labarin ta ma? Wa yake consulting ɗinta?
Wa yake tuntuɓar ta?
Ba babu. Kawai yanzu dai tana nan suna zama a office karɓi salary su tashi. Amma a tsari ina faɗa maka ba abin da zaka fitar, ko ba gane ba, na tsarin tattalin arziki Da tsarin kasafin kuɗinka ba tare da National Planning Commission ɗinka ba, ba tare da budget office ba, ba tare da kaza ba, baki ɗaya suna tafiya sun synchronize, suna tafiya hannu ne da hannu. Amma babu wannan yanzu. Kawai na faɗa maka, 'yan majalisa ne. Abin da yanzu muka ɗora a kai shine wannan ciwo bashin. Duk wata ɗaya shugaban ƙasa ya zo gaban majalisa, zan ciwo bashi na dala biliyan kaza. Kawai su kuma rana ɗaya, saboda akwai kasansu a ciki, su buga tambari Bisa zargi, a buga stamp, ko ba gane ba, shikenan su je, ka gane, a zo a kashe mu raba, ko ba gane ba, kowa ya kama Bisa zargi, kowa ya kama gabansa.
Bisa zargi, honorable. Bisa zargi.
Abin da yake faruwa kenan.
Barista, idan aka tafi a haka, bashin nan, kamar yadda shi IMF ne ya gargaɗin Najeriya cewa ku kula fa, wai idan aka ci gaba da tafiya haka, me zai faru?
To, idan aka ci gaba da tafiya, ka fuskanta ko, akwai critical national asset, in ba a yi sa'a ba, ka fuskanta su.
Menene critical national asset?
Wasu manya-manyan kadarori na federal government
To ai da ba abin da ya rage Refineries ne su kuma suna nan a kuma Su kada suka Su za a yanzu.
da sauransu. Ka baka sani ba, wata ran ba a yi sa'a ba, an makarantu da asibitocin nan
A ƙwarai da gaske, gashi.
Za a yi me?
Za su
ba za su tsira ba.
Za a yi me?
Kana gani akwai wace ƙasa ce a Afirka da i zamanto akwai lokacin da China ta zo ta kama?
Gashi ma yanzu na gani fi ina Abuja, na ga wai filin makaranta Federal Government College wanda muka yi Kano, wai an zo za a sai da shi.
Sosai.
Federal Government College, makaranta a Katange, wanda nan da shekara 1000 ana zaton ƴaƴanmu za su zo cikin ta, filin makaranta, amma yanzu an zo an ba wani zai zo waye waye fulote a cikin filin makaranta. Duk duniya in ban da Najeriya wa yake wannan? Yanzu nake gani a Daily Trust, shi ma filin asibiti Abuja shi ma an ba da shi.
Ai kaga wannan wallahi daga Kano ta fara, kuma ta fara ne daga Kano Municipal. Ka gane ko, wannan siyar yankan filayen al'umma, ka gane, public land, ya fara daga wani ciyaman ɗin Kano Municipal. Daga nan gwamnatin Kano ta ara, daga nan hukumar 'yan sanda ta ara. Duk 'yan sanda da suke aikin al'umma, ka fuskanta, sun bar garuruwansu da ƙauyukansu, barikin da za su zauna su samu matsuguni a karɓi kuɗi, duk yanzu an ce fanar saboda tsabar tsiya. Banda tsiya da lalacewa, abin da wani founding father suka zo suka so hana kansu kwalama suka gina Kai kuma kawai saboda kai kadarorin al'umma ka zo kana bi ɗaya bayan ɗaya, ana karyawa, ana kuma mafi yawan kuɗaɗen sace su ake.
shekara 100 ƙasa.
Wata irin ƙasa ce?
An sace.
Wata irin ƙasa ce? Amana an mai da ita ganima.
Wani ba IGR an sace ko bashin da aka ciwo an sace, kadarar an sace.
To shi haka sharri yake, illarsa in aka tasa shi, idan ba a tumɓuke shi ba, ka gane ko, daga ko ina, daga Kano aka fara wannan abin, daga Kano kuma, Kano daga tsakiyar Ka fuskanta ko, kuma sharrin ya zamanto mustaɗira, ko ina zuwa yake yana mamaye al'umma.
Daily Trust ce wallahi.
Saboda haka wannan irin wani irin abin nan ne. Al'umma, ku ci ku faɗaka. Wurare da kake gani naku ne, naku ne don amfanin 'ya'ya, asibitittuka, jikoki da abubuwa. Haka kawai wani ɗan siyasa, saboda shi kawai dukiya bata ishe shi ba, sai ya ɗobo critical asset na al'umma, makaranta da sauransu. Wallahi duk makarantun nan da kake gani, manya-manyan makarantu da ake koyar da al'umma, wallahi ina tausayin su, saboda tabbas idan aka kama karar da abubuwa, to nan ne next target, makarantu, asibitittuka da wurare.
Gashi na faɗa.
Dama kasuwanni an yi raga-raga da su.
Asibiti na faɗa.
Zaka ce ba wajen parking, ba wajen abu.
Sannan kuma ka san minista ma aka yi datsa abin nan fa filin university ta Abuja.
Ministan me?
Ministan Abuja shi ma. Sai da wannan Kwarai da gaske.
Kaga abin da nake faɗa ya fara shigowa.
To saboda haka su ne national dama ba abin da ya rage yanzu. Refineries ne, ko ba gane ba, da kuma wannan ita Ajaokuta din. To haka duk za a zo, na faɗa maka, a ba turan su tafi da ita.
Allah ya kyauta Kar ta kai ga nan. Bari samu mu shiga batun mai ba, gashi lokaci ya ƙure.
Na faɗa maka, shi ma a ɓangaren sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci ya riga ya ƙure, amma sati mai zuwa sai mu shige shi.
Insha
Ko ba gane ba? Saboda abu ne na faɗa maka, har yanzu misali a wannan yaƙin da ake tsakanin ita Iran da America da Isra'ila, har yanzu ba a samu bakin zaren ba, balle kuma a samu mafita. Amma na faɗa maka, a wannan musifa ta wannan yaƙin, babu wanda ya fi cutuwa a yau, ina faɗa maka, irin mutumin ƙasar nan. Saboda haka abin da muke cewa energy security, Mozambique, shine tsaro na makamashi, ya fi ƙarfin ɗan Najeriya. Ina faɗa maka, a wannan gwamnatin an ƙara maka kuɗin wuta da zuwanta a shekara 3 ya fi so 10. Sannan ina faɗa maka, maganar mai yanzu ya fi ƙarfin ka, maganar gas ya fi ƙarfin ka. To ba inda nake tausayi irin gwamnatocin na arewa.
Allah ya
Ka gane? Because yau gawayi ya fi ƙarfin talaka. Bishiya fa ta shekara 1000 a tsaye, 2000, ba ma wanda ya san, tunda Allah ne ya halicce ta. An saka mata wuta ta zama gawayi.
An kwashe, za a yi makamashi.
An kwashe, ka gane? Amma sun kasa fito da tsari guda ɗaya, ka gane? Da duk yawan mu ya zama yuyuyu, taron tsintsiya ba shara. Wani makamashi ne ya kamata mu fito da shi? Shine fa kananzir ɗin nan, shine talaka yake afford, amma sai da aka raba talaka da shi.
Allah ya kyauta.
Wai ina ake kai shi ne ma ni?
Ai ba ma a Daina ma kawo shi ai, ko ba gane ba.
To wace ƙasa ce take siyan sa?
Na
Tun da su Turai yanzu sun girmi kalanzir.
Ai baka gane ba, ai misali ka gane, ai da gangan.
Ko dai dan kawai talaka ya sha wahala.
Ya sha wahala.
Aka ɗauke shi.
Yawa.
Tunda ka ga a kasuwar duniya Turawa ai fiye da shekara 100 sun rabu da shi.
Ai shi ne.
To ko ba a fitar da shi yanzu?
A ina faɗa maka misali.
Za su yi asara ne?
Ba fitar da shi, ana fitar da shi, amma ai ka san za ka yi converting ɗinsa ne, ai da shi jirgin sama yake amfani.
Kananzir?
Kai kananzir ba, eh, da shi yake amfani, ko ba gane ba. So abba abin da nake faɗa maka, ci gaban mu, ko ba gane ba, da arzikin mu, ko ba gane ba, da wannan a ba gane ba bai kai yanzu to gas ɗin ma yafi ƙarfin ka, baka da kuɗin gas.
Allah ya kyauta.
Balle kuɗin wannan.
So sai dai mu haɗa mako mai kama.
Allah ka sa muna rayu.
Amin ya Kuma sai dai ka sallama da masu sauraro.
Allah ka sa muna rayu. Allah ka sa, assalamu alaikum.
Barista, sai dai a sallama da masu sauraro.
To Allah ya sauƙaƙa mana.
Amin ya Allah.
Allah ya ceci Najeriya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba.
Masu sauraro, yadda ta kasance kina cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum.
A madadin shi Honorable Amanu Ahmad Muhammad da kuma Barista Umar Usman Ɗanbaito, sai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Bello Basi Fagge, Abdulkadir Muhammad Tukunta yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.